Assalamu alaikum. Ina 'yan uwa waɗanda suka canza waya suna so za su dawo da wallet ɗinsu ta MetaMask, amma abu ya gagara. Ko kuma sun goge app ɗin a wayar, ma'ana ko goge app ɗin suka yi, suna so su sake dawo su koma wallet ɗin nasu na MetaMask. Sannan ina 'yan uwa da suka buɗe wallet ɗinsu na MetaMask, sai dai sun ɓatar da passphrase ɗinsu, amma kuma har yanzu suna tare da wallet ɗin ta MetaMask, sai dai ba su da passphrase ɗin a hannu. Sannan ina 'yan uwa waɗanda suna son su canza password ɗinsu na MetaMask. Dukkaninku ku biyo ni a cikin wannan bidiyo. Sashin mutane na farko waɗanda suke son su yi login ko kuma suke so su koma wallet ɗinsu ta MetaMask bayan sun goge app ɗin nasu ko kuma sun canza sabuwar waya, suna so su ɗora wallet ɗinsu, ma'ana su dawo da account ɗinsu zuwa sabuwar wayarsu. To da farko dai, matuƙar app ɗin mutum na MetaMask yana waya ba a goge shi ba, to mutum a lokacin yana da dama da zai iya amfani da password ɗinsa domin ya yi login, ma'ana ya shiga cikin wallet ɗin nasa. Amma idan ya zamana an riga an goge app ɗin akan waya, ko an yi clear data ɗin shi, ko kuma za a ɗora shi ne akan wata sabuwar waya da aka siya, ana so a sake dawo da shi, a maido da app ɗin bayan an yi installing daga kan Play Store. To a wannan lokacin abu ɗaya ne kacal zai iya baiwa mutum damar ya yi login zuwa account ɗin shi. Wato amfani da kalmomin password ɗinsa ƙwaya 12 da aka bashi farko lokacin da ya rijistar MetaMask ɗin da shi. Don kuwa password a lokacin ba zai yi tasiri ba. Daga lokacin da mutum ya sign out ya fita daga cikin MetaMask ɗin shi, shikenan password ya daina tasiri. To da farko dai, domin gujewa samun error ko kuma samun akasi ko wata matsala yayin da za mu yi login ta hanyar amfani da passphrase ɗinmu, za mu fara shiga wani wajen ne, kamar ko mu shiga WhatsApp ko kuma duk wani waje da za mu iya rubutu a ciki, sai mu rubuta passphrase ɗinmu namu. Yanzu dai bari mu shiga WhatsApp. In mun shiga WhatsApp, sai mu rubuta kalmomin passphrase ɗinmu ƙwara 12. Sai dai mu sani cewa duk kalma ɗaya mun san ana yi musu space, ma'ana duk kalma ɗaya za ka yi space. Idan kuma keyboard ɗinka automatically yana yin space bayan rubuta kalma, to ba buƙatar sai ka yi space. Amma idan ka rubuta kalma ka ga a haɗe take, to sai ka raba su, kowace kalma sai an raba tsakaninsu, akwai gap guda ɗaya da yake tsakaninsu. Sannan kuma kar a yi gap ɗin sama da ɗaya. Duk kalma ɗaya gap ɗin guda ɗaya ne tsakanin kowace kalma, kamar yadda muke rubuta a yanzu. Yadda da in an rubuta kalma ɗaya sai a ɗan matsa a sake rubuta mai biye mata, haka za a yi har a kammala rubuta kalmomin dukkaninsu. Sakamakon ko yaya ko ta yaya aka samu matsala wajen rubuta passphrase ɗin, to ba zai buɗe ba wallet ɗin, ko da da ƙwayar zarra ko aka ƙara space ɗaya. Maimakon tazara ɗaya ne a tsakanin kowace kalma, kai kuma sai ka sanya tazara biyu, to ba zai buɗe ba. Ko kuma an sanya kalmomin passphrase suna zuwa ne gaba ɗayansu da ƙananan baƙi, mutum da ya tashi sai ya rubuta wani harafi ɗaya da babban baƙi, ko harafin farko ka rubuta da babban baƙi, ko kuma kalma ka rubuta da babban baƙi, to shi ma ta wannan ɓangaren passphrase ɗin ba zai aiki ba, ma'ana wallet ɗin ba za ta buɗe ba. Dole sai mun rubuta mun maimaita su yadda aka ba mu su a karon farko. Don haka sai mu lura sosai wajen rubuta, wajen kwafar shi passphrase ɗin, kar a samu matsala. Bayan mun yi kwafi, sai mu koma wallet ɗinmu ta MetaMask. Za mu danna nan "Get started". In muka lura a nan sun ce mana za mu iya shigar da wanzarjiyar wallet ɗinmu da muka taɓa buɗewa a baya, sannan kuma za mu iya buɗe sabuwar wallet. To don haka tunda mu ba sabuwa za mu buɗe ba, sai mu danna inda aka sanya "Import using secret recovery phrase", saboda ba sabuwar wallet za mu buɗe ba, za mu shigar da tsohuwar wallet ɗinmu ne da muka taɓa buɗe a baya. Bayan mun danna, zai kawo mu nan wurin, sai mu ɗan yi scroll zuwa ƙasa kaɗan har sai wannan wajen "I agree" ɗin nan ya turu ya dawo kamar haka, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi ya kawo mu nan, za mu ga jeren akwati guda uku, ma'ana gurare uku da ake buƙatar mu sanya komai mu ciccike shi. Na guri na farko, za mu sanya passphrase ɗinmu da muka yi kwafi ɗinsa yanzu, ko kuma mutum ma zai iya rubutawa babu matsala, ma'ana ya yi typing ɗin shi a nan. Ka ɗauko kalmar kana rubuta kana typing kamar yadda muka yanzu akan WhatsApp. Yauwa, bayan mun yi pasting, ma'ana ta hanyar danna ɗan yatsan mu mun yi pasting ɗin shi, Abu na biyu da za mu shine za mu ƙirƙiri sabon password a akwati ta biyu. Na uku kuma za mu yi confirming ɗin shi password ɗin, mu sake rubuta shi. Idan mun kammala, sai mu danna nan inda aka sanya import. Shikenan, wallet ɗinmu ya dawo, ma'ana ya sake buɗewa successfully. Abu na gaba, waɗanda suke son gani inda passphrase ɗinsu yake a MetaMask wallet ɗinsu, ma'ana suna so su gano inda yake su ƙara kwafa su adana shi, to za su bi hanyoyin da za mu nuna domin fito da passphrase a MetaMask kamar haka. Yauwa, in kun zo nan za ku ɗora ɗan yatsan ku ne a nan ku danne shi har sai ya buɗe muku passphrase ɗin. Sannan abu na ƙarshe, masu son canza password su ma za su bi hanyoyin da za mu nuna yanzu kamar haka. A ƙarshe dai mune kowa fatan alheri, sai anjima, bye bye.